Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokacin da muke kawo muku shirin Lafiya Uwar Jiki, wanda yake zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Shirin Lafiya Uwar Jiki shiri ne da ya saba gayyato muku ƙwararrun likitoci da ma jami'an lafiya domin warware muku abin da ya shige muku duhu dangane da lafiyarku da ma tsaftar muhallinku. Sunana Safiya Isa Aminu, wanda ni ce na zan jagoranci gabatar muku da shirin a yau. Kuma a yau maudu'in da za mu tattauna a kai shine cututtukan da ke yaɗuwa daga dabbobi zuwa mutane. Domin tattauna wannan batu muna tare da babban likita ta ɓangaren wanda likitan dabbobi ne kuma ya kware akan duk wani abu da ya shafi lafiya ta mutane da ma ta dabbobin gaba ɗaya. Amma kafin mu shigo muku da bakon namu, za mu je hutun takaitaccen lokaci. In mun dawo za mu shigo muku da shi, ku dakace mu. To madalla masu kallo, barkamu da dawowa shirin Lafiya Uwar Jiki kenan da ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Maudu'in da za mu tattauna a yau shine cututtukan da ke yaɗuwa daga dabbobi zuwa mutane. Kuma domin tattauna wannan batu muna tare da Dr. Halilu Abdullahi, wanda kwararren likitan dabbobi ne kuma ya kware wajen cututtukan da suka shafi dabbobi da ma mutane gaba ɗaya. Dokta, muna maka barka da shigowa shirin namu.
Barkan ki dai.
To madalla, ka dai ji batun da muke son mu tattauna a kai, wato cututtukan da ke yaɗuwa daga dabbobi zuwa mutane. Amma kafin nan za mu so kai ma masu kallon mu bayani. Shin waɗanne ne, idan aka ce cututtukan nan, menene ake nufi da cututtuka da ka iya yaɗuwa daga dabbobi zuwa mutane?
To, assalamu alaikum. Sunana Dr. Halil Abdullahi. Wato, shi cututtuka da suke yaɗuwa daga dabbobi zuwa mutane muke kiran shi a kalmar Turance zoonosis kenan. Shi cuta ne wanda ake samun shi daga dabba, dabba sai yayi passing to mutane. Shi ne dai a ƙillace kenan, duk wani cuta da zai fito daga jikin dabba ya tafi jikin mutum muna kiran shi zoonosis.
To amma menene nau'ikan waɗannan cututtukan na zoonosis kamar yadda ka ce a Turanci?
Yawwa. Nau'ikansu ya rabu kashi-kashi daban-daban, amma zan so a taƙaice in kasa muku shi to ƙanana inda dai masu sauraro za su fahimta, kuma akwai wasu kashe-kashen shi da ya zama sai mu ƙwararru a fannin muka san yawwa, eh, wannan yana nan, wannan yana nan. Kin fahimce ni?
Eh.
Baya ga haka kuma cuta ɗaya zai iya zama yana nan a wannan kashe-kashen while kuma yana ta wannan ɓangaren a kashe-kashe. Da farko dai muna shi raba shi zoonosis ɗin kashi na farko ta abin da yake causing nashi, wato abin da yake kawo shi. Akwai ƙwayoyin halittu da suke causing nashi, wato suke kawo shi, then muna raba first kashi kenan ta wannan abun. Na farko akwai bacterial zoonosis, wa'inda su ƙwayoyin halittan bacteria shi yake causing nashi. A cikinsu muna da kaman anthrax, muna da brucellosis. Ki haƙuri, waƴannan kalmomi ne wanda suka samu asali tun daga Greek and a Hausan su sukan yake da wahala, ko kuma dai is better zai fi idan na faɗe shi da Turancin kamar zai fi. Muna da kaman anthrax, na faɗa miki, muna da brucellosis. Then bayan ga wannan akwai kuma ƙwayoyin cuta na virus wanda suke causing wannan, kin ga shi ma under kashi na farkon kenan. Muna da ta virus kuma muna da kaman coronavirus wanda kwanan nan ya wuce aka yi, muna da Ebola, muna da Lassa fever, muna da kuma rabies, wato cutan haukan kare. Sai kuma akwai ta fungi. Fungi ita ma tana causing ɗin wannan, ana iya samun wannan ta haka kaman Cututtuka under it muna da kamar ringworm, wato makero, ko kuma za mu iya cewa ƙyasbi. Cututtuka ne da yawanci shi kin san fungi yawanci akan same shi ne, duk da akwai internal, but dai su superficial, wato akan fata da sauransu. Then bayan ga shi kuma akwai parasitic. Parasitic wato ƙanana ƙananan 'yan ƙwari mutsi-mutsi da wanda ba za ka iya kallon su ba. Kin fahimta? Muna da kamar taeniasis, shi akan yawan same shi ne a cikin fata da sauran a cikin fata, ƙarƙashin fata kafin nama da sauransu dai. Akwai dai irin dai da yawa kashe-kashe wanda sunayensu dai yawanci ina faɗa miki kamar da turanci ya fi. Wannan to sashi na farko kenan. Akwai other su chlamydia, akwai mycoplasmas and other stuff, su ma dai duk suna causing ɗin wannan disease ɗin, amma let a bar mu sa shi a under others. Amma major wayannan huɗun ne. Kin fahimta? To wannan shine sashi ɗaya na wannan nashi.
Nau'ikan cututtukan kenan.
Na kan cutan shi. Sashi na biyu kuma akwai ta yaya ya shiga jikin mutum. Akwai wanda directly kawai daga dabban ya tafi jikin mutum. Kin ga za mu iya ce masa directly ya shiga, babu wani wannan. Akwai kuma wanda yana buƙatan wani abu kafin nan ya ɗauke shi ya tafi. Kin fahimta? Mutum ya ɗauka ne daga wannan jikin wancan abun, ba wai wannan ba. To nake ga wayannan su ne dai kamar major sashe-sashe. Duk da akwai wanda na faɗa miki sashe-sashe, but a bar su a mu ƙwararru mun san yaya za mu yi wannan nasu. Kin fahimta?
Eh, haka ne, na fahimta. To amma likita, ta yaya ake gane ita wannan cuta a jikin mutum? Menene alamominta za mu ce idan ta shiga jikin mutum?
Yawwa, kin san a likitance da sauransu ba za ka iya taɓa sanin cuta yana jikin mutum ba sai har ya nuna wannan alamomin. Na farko. Na biyu kuma sai ka yi test da kuma ka san tarihin mutumin, muna kiran shi a history taking kenan na wannan ɗin. To alamomi dai sun kasu da yawa. Akwai kaman zafin jiki, zazzaɓi. Kin fahimta? Jikinka ka ji ya yi gaba ɗaya babu ƙarfi, ba ka da wani waraka. Akwai kaman a kalla su kumburan ƙafa. Kin fahimta? Har to ya zo zuwa rashin haihuwa, ko kuma mutum ya yi ta hauka, ko kuma yana tsoron ruwa da sauransu dai. Shi ne dai common alamomi da ake samun su na wannan zoonosis, ko kuma yawan tari, za ki ga mutum yana tari, tari, tari bayan ya wannan nashi.
To amma likita, wannan alamomin da ka zayyano mana, za mu iya cewa dukansu duk wani kalan cuta, tunda cututtukan nau'ika nau'ika ne. To wannan alamomin duka ana samun su a kowane cutar?
Eh, kaman yanzu bar mu ɗauka alal misali, bar mu ɗau most important wannan most important zoonotic disease da muke da shi ta tin kamar rabies, cutan wannan idan karen mai hauka ya cije ka ko kuma ka ɗauka wani saliva, wato yawu na kare mai haukan. Kin ga na farko akwai wannan ciwon jikin, za ka ji shi jikinka zai yi zafi. Kin fahimta?
Eh.
Kuma za ka na tsoron ruwa. Kin fahimta? Baya ga wannan haka kuma akwai kuma me sunan shi, gaba ɗaya za ka ji baka da wani kuzari. Kin ga za mu iya cewa wannan cutan tana da wayannan alamomin. Baya ga hakan fa akwai wasu alamomi da yawa, saboda a tarihance ma ba a taɓa samun wanda kare mai hauka ya cije shi bai taɓa rigakafi ba kuma ya rayu.
Wato har mutuwa ake yi kenan.
Akan wannan babu cuta da ya fi kashe mutane kamar wannan cutan karen Wannan in kare mai hauka ya cuce ka kuma baka da wani rigakafi ko kuma ba a ɗau mataki na gaggawa ba bayan ta cije ka.
Eh. To amma likita, shi wannan cututtukan dabbobin zamu ce wani rukuni na mutane ta fi shafa? Zamu ce yara ne ko matasa ko kuma tsofaffi?
Yawwa, a rukunai dai ta fi wannan, zan iya cewa ta fi wannan wa mutane biyu. Na farko yaro wanda shi jikin shi bai gama wannan nashi bai gama, akwai, kin san akwai garkuwa da yake kare jikin mutum a cikin ɗan adam. To shi immune system muke kiran shi immune system. Immune system na yaro bai gama ƙwari ba sai ya haɗu da wannan abun. To kin ga tabbas za ta masa illa. Sai kuma su tsofaffi, kin fahimta, su kuma garkuwan jikinsu ya zama babu wani ƙarfi. To dole cutan za ta masa illa. Wayannan su ne mutane da ya fi yi wa. Amma idan kuma kika biyo ta ɓangaren su waye ko kuma wasu masana'antu ne suka fi, shi ne kin ga mu likitocin dabbobi, tunda kullum mu ne muke tare da su. Ko kuma sai ma sun yi rashin lafiya yawanci a ɓangaren mu da muke nan ake kawo mana su. Bayan likitocin dabbobi kuma sai a ce su waye? Lab attendants. Wa'annan mutane da suke lab da an ɗibo kamar sample ana so a gwada a san wane cuta ne a cikin su. Kin fahimta? Sai su mahauta da suke kullum yanka rago da kuma dabbobi irin wannan. Bayan su kuma sai akwai pet owner. A ka ajiye karenka ne saboda kana son shi, ka ɗauka as family ka or something like this. Ka ajiye shi a gida ya zama ma wannan kuna sharing komai da komai. To kin gani har ƙila karen nan zai ɗauki cuta kai baka sani ba. Kin fahimta? To kai ma ka ga kai you are prone to, za a ce kana cikin mutane da wannan ɗin zai cuta. Sai su makiyaya Fulani wanda kullum za ki gansu suke wannan, su ma suna cikin mutane da shi wannan cutan ya fi kamawa.
To amma likita, ta wane hanyoyi su waɗannan cututtukan ke iya yaɗuwa zuwa mutane, duba da nau'ikan su ɗazu da ka fara mana bayani, kowanne sai in ga kamar akwai tashi hanyar da yake shiga cikin mutane. Ta yaya su waɗannan cututtukan ke yaɗuwa cikin mutane?
To ki ɗauka wannan a wannan naki, yawanci shi zoonosis yana shiga ta cikin mutum ne daga mene? Daga ci ko kuma ka sha da iska. Alal misali, bari mu fara miki daga sashin shi na farko, wato bacteria. A bacteria na ce miki akwai wannan anthrax, akwai brucellosis, sai kuma akwai tuberculosis, wato tarin fuka. Kin ga tarin fuka na farko za ka ɗauke shi in dai mutum mai tarin fuka ne ya yi wannan atishawan nan ka shaƙa, kin ga za ki ɗau tarin fuka. Ko wani gumin shi ko kuma body fluid, da abubuwa dai na jikin shi ko kuma wannan alaƙanta da shi zai sa ka ɗau tarin fuka. Shi kuma an gama da tuberculosis, wato tarin fuka. Sai anthrax. Anthrax shi wata cuta ce shi kuma za ki gan shi ita ma a cikin dabbobi wanda ake samun ta, tana illa sosai, ki ji ta. Idan ta kama jikin mutum, ta kama dabba, zai sa dabba jikinta yayi zafi. Yana da incubation period, wato time da har zai zo cutan ya zama yana jikinka, ko kuma time da zai ɗauka har cutan ya samu ya karya garkuwan jikinka na kwana 2 zuwa kwana 7. Idan ya shigan nan, bayan jikinka yayi zafi, za ka ji gaɓoɓinka da me gaba ɗaya a gajiye. Sai in ta tafi ta tafi ta tafi, zai zama duk wani ɓuli da yake jikinka zai na zubar da jini. Kin fahimta? Duk wani ɓuli jini zai na fitowa a ciki. Wani baƙar jini za ki kalla. To in kika ɗau wannan jinin, Allah ya yi baka da sa'a a ranar hannunka a ɓarke sai ka ɗau jinin. Kin ga za ki kamu da wannan. Ko kuma spore na bacteria na a wannan anthrax ɗin ya fita ta iska. Za ka, me sunan shi? Za ka kamu da anthrax. Mun yi ta bacteria ƙwaya biyu.
Mun yi ta bacteria, sai mu zo virus, ƙwayoyin cutar virus. Kin ga yanzu coronavirus, ba sai na yi bayani sosai akan ta yaya ake ɗaukan shi ba, wanda just kwanan nan ne ya faru a duniya, wanda ya zama annoba gaba ɗaya duniya.
Sosai.
Tari kuka gaisa da sauransu duka, kin tuna aka yi zo aka yi su social distance, idan mutum zai ku gaisa sai ka shafa Yawwa, sanitizer da sauransu.
Wanke hannu.
Kin ga duk wayannan kagogi ta in ba zai in gaisawa da hannun mai coronavirus ba zai kawo matsala ba, ba za a taɓa ce ma ka shafa wannan abun ba. Kin ga to shi ma gaisawa da hannu, tari, yawu da sauransu duk suna cikin hanyoyi da za a kama coronavirus.
Inda za a iya yaɗa ta.
Sai ita rabies. Rabies cutar kare ce, tana masseter muscles, tana kawo paralysis na masseter muscles a nan a yawu na wannan. Za ka ga kare yana son ya yi cizo, ko kuma kare da kullum a nutse yake yana son faɗa, kiga yana buge kowa da kowa. In ka kuskura karen nan ya cije ka, wallahi baka maka wasu rigakafi da muke yi ba, post exposure, ko kuma baka da wannan pre exposure na kafin a yin nan, wallahi tallahi za ka mutu. Ba a taɓa samun wanda wannan karen ya cije shi ya wannan ba. A kowane shekara mutum 59,000 ne suke mutuwa dalilin cizon kare mai hauka.
Amma wannan cizon karen iya shi mai hauka ne kaɗai zai iya ba da wannan cutar ta rabies kenan, ko kowane kare wanda ba a ma rigakafi ba?
Eh, kare mai hauka Kare mai haukan nan shine kaɗai mai iya badawa, ko kuma kuliya mai hauka, ita ma tana da wannan rabies cikin wannan. Sai kuma akwai wani important wannan, akwai ƙwayoyin cuta a cikin nono da muke sha. Ka sayo nono ba a yi wannan ba. Har is common ma za ki kalla a cikin al'adarmu ko kuma a wannan inda muke, za ki ji mutane suna ce maka akan cewa ai in kana da zazzaɓi kar ka sha nono.
Okay. Nonon shanu kenan?
Ko kuma ita nono, eh, nonon shanu tana tare da zazzaɓi. Kin taɓa jin haka?
Ban taɓa ji ba gaskiya.
To ai a nan, eh, kila dan ba kya wannan ne, but a nan za ki ji an ce maka ai ya sha nono ne ke ta tada mar zazzaɓin shi. Eh, to ba ƙarya aka yi ba ai. Ƙwayoyin cutar suna nono ne saboda ba a sarrafa shi ba, ba a tafasa shi mai kyau ba, ba a yi pasteurizing na shi mai kyau ba. Kin fahimta?
Eh.
Yi shan nono mara kyau. Sai kuma me? Cin naman dabba da take ɗauke da ƙwayar cutar. Mutum yana da tuberculosis, tarin fuka, ai dabba tana da tuberculosis, tarin fuka. Ka ɗauko namanta ba a dafa mai kyau ba, ba a gasa mai kyau ba. Yawanci muna condemning naman ma misali. Kin fahimta?
Eh.
Kawai kai saboda zulama ko me ban sani ba, ka ɗauka ka ci. Ka ci ƙwayan cuta ba nama ba. Kin fahimta? To wannan kaɗan ne daga cikin hanyoyi da wannan. Na farko na ce miki iska, yawu, rashin cizon kare, sai kuma rashin tafasa nono ko kuma dafa nama. Wayannan su ne like major
Yanda cututtuka
hanyoyi shi yake shiga cikin wannan.
To amma likita, zaka ji akan ce wai yawan taɓa mage, a ce gashin ta wai yana kawo shi ma wannan tarin fuka ɗin. Menene gaskiya wannan zance?
Gaskiya sai dai in magen tana da wannan tarin fukan. Kin fahimta?
Eh.
Amma dan ka taɓa mage, me yasa shi yanzu ai akwai mage da zaki kalla suke samun kulawa masu kyau sosai. Me yasa wanda zaki kalla suna da tebur a wajen dining table na cin abinci, in za a ci abinci ma da su za a ba da. A wasu fina-finai ma ban sani ba ko kuma documentaries zaki kalla kafin ba mutum ya sha wani shayi ko me zai dan ba magen ta sha ya buge ya sha. Kuma ba za su kamu da wannan ba. Ba wai ina encouraging a yi wannan practice ɗin ko wannan ba. Amma wannan magana ce ta mutane wai akan cewa shafa wannan nan mage zai kawo cuta. In magen ba ta da komai, ba abin da za ka ɗauka. Ai ba za ka ɗau babu a ciki ba. Za ka ba da abin da kake da shi ne. In baka da shi ba za ka taɓa wannan ba. Kin fahimta?
Ba ka ba da ba.
Shi ne gaskiyar lamari.
Haka ne. To madalla likita, za mu je hutun takaitaccen lokaci, amma idan mun dawo shirin namu zai dora. Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin tattaunawar mu inda muke tattauna akan yadda cututtuka ke yaɗuwa daga dabbobi zuwa mutane. Amma a daidai wannan gaba za mu je hutun takaitaccen lokaci, kar ku nisa da akwatin talabijin ɗin ku, muna da ba da jimawa ba. Ku dakace mu. Madalla masu kallo, barkamu da dawowa. Har yanzu dai kuna kallon shirin Lafiya Uwar Jiki da ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Kuma maudu'in da muke tattauna a yau shine yadda cututtuka ke yaɗuwa daga dabbobi zuwa mutane. Kuma domin tattauna wannan batu mun ɗauko muku ƙwararren likitan dabbobi kuma wanda ya ƙware kan dabbobin da suka da tsakanin cututtukan dabbobi da ma mutane gaba ɗaya, wato Dr. Halilu Abdullahi, da muke tattaunawa da shi ta mahangar ta hanyar mu ta sada zumunta, wato hanyar Zoom. Dakta, muna maka barka da dawowa shirin namu. To dakta, kana jin mu? Muna maka barka da dawowa shirin namu.
Na gode Malama Safiya, ina jin ku mai kyau.
To madalla, za mu so mu ji waɗanne dabbobi ne suka fi yaɗa waɗannan cututtuka.
To in generally dai gaskiya mu a nan Najeriya dabbobi da ruminant, wato su shanu, akuya, rago sun fi yaɗa wannan cutan. Then sai a ce kare. Duk da na faɗa miki duk duniya babu cuta yanzu da yake kashe ko daga dabba mutum wanda ya fi kowanne kisa kamar rabies. Amma mu a Najeriya duk babu report ne, report ɗin is wannan saboda research kaɗan ake yi. Amma za ki gani duk irin masu wayannan cututtuka da na lissafo miki a baya wanda ake samun su daga dabba zuwa mutum, yawanci daga dabbobi suka ɗauka, amma they are underreported. Kin fahimta?
Eh.
Eh, amma na kare, in karen hauka cuci mutum, dole a sanar, kowa ya sani a wancan anguwan akwai kare mai hauka, kuma jiya da ya cije wane kaza ya mutu. To kin ga dole za a yi reporting nashi. Amma dan wane ya mutu da tarin fuka, kin ga yayi ba a damu da a san daga ina ya ɗauko ba.
Tabbas.
Baya ga haka kuma shi tarin fuka sai ya ɗau yawanci lokaci, muna kiran shi chronic abu ne da sai ya ɗau time kafin ya kashe ka. Allah ya kare.
Amin.
Ehem, kuma za ka yi shan magani ka warke. Amma yawwa. So wayannan dabbobi, rukunin dabbobin gaskiya sun fi kowane dabba kawo wannan. A dai musamman Najeriya kuma a nan arewa. Duk da akwai kin san a can kudu na da kuma some part na arewa akwai inda ake cin alade wanda a nan arewa da yawa ba a ci sosai. Shi ma yana cikin wannan rashin dafa na yawa, rashin dafa naman shi da kyau yana saboda yana ɗauke da ƙwayoyin cuta barkatai.
Dabban da ke
Yana cikin dabbobi da za mu iya sa su a cikin wannan, duk da tunda duk dai a Najeriya muke, su ne dai dabbobin.
To amma likita, idan muka koma ta fannin ƙwari ma, tunda akwai wasu cututtukan da ake samu daga ƙwari, waɗanne ƙwari ne suka fi yaɗa cututtuka zuwa mutane?
Yawwa, to akwai ƙwari kamar tick and lice muke kiransu. Tick. Tick, ba san sunan shi da Hausa ba, ki haƙuri.
Kuɗin cizo kenan.
Da lice ban sani ba dai. Kin fahimta?
Ok, tick ɗin nan kamar ina ga shi ne ake ce ma ƙoma ko wanda ake samu a jikin shanu ne shi ma kamar ko a kafan shanu haka a jikinsu.
To, kin gani wannan ƙwari ne wanda suna ɗaukan ƙwayoyin cuta daga wannan dabban zuwa wannan. In za ki tuna ɗazu a classification namu na ce ba na so mu shiga deep saboda wannan cutan za ki gani viral disease ne a wannan sashen, amma kuma in aka koma wannan sashen, yadda na faɗa miki ai akan cewa da direct akwai wanda direct zai ɗauka daga dabba straight zuwa mutum, akwai kuma wanda yana buƙatan wani abu.
Zuwa mutane.
Su ne wannan abu su tick ɗin nan ma suna ciki.
To.
To za mu iya cewa sauro zai shigo cikin wannan ɗin kenan?
To malaria ba za mu kira shi a cikin ƙwaro ba, za mu kira shi, ok, sauro, a iya dai fahimta na da sani na, sauro baya cikin ƙwarurruka da suke ɗaukan cuta daga dabba su kai shi a mutum. Shi ne gaskiya. Yawwa.
Amma likita, menene bambancin tsakanin su wannan cututtukan na dabbobi da cututtukan mutane?
Malaria ba. To gaskiya bambancin su shine dai wannan daga dabba ake samu a kawo su ne zuwa mutum. Babu wani bambanci tunda cuta cuta ne. Duk wani cuta yawa da aka ɗauko shi daga dabba zuwa mutum, ana kiran shi zoonosis. And shi ne wani wannan nashi. Clinical sign, kowane cuta na da wannan clinical sign, wato siffofin shi daban-daban and other stuff. Babu wani bambanci gaskiya wai a ce wai wani bambanci idan dan dabba ne ya ciyo maka wannan cutar. Akwai rashin lafiya, akwai kin ga tarin fuka na wannan, akwai tarin fuka wanda ba daga dabba aka samu ba, tsakanin mutum da mutum ne. Kin fahimta? Shi ba zoonosis ba ne, ko ba haka? Shi ba daga dabba aka wannan lafiya. Amma despite the fact, duk da cewa ba daga dabba aka wannan ba, amma kin ga yana da wannan, me sunan shi ne, duk wannan alamomin ɗaya ce.
Iri ɗaya ne, ok.
Yawwa, iri ɗaya ce, shi ne gaskiya.
Amma likita, akwai za mu ce akwai lokacin da zaka ga an fi samun ɓarkewar cututtuka a musamman a nan Najeriya. Wani lokaci ne a shekara za mu ce ake haka fi samun ɓarkewar wannan cututtukan dabbobin?
Damana, damana, damana ta fi, saboda a lokacin da yawanci dabbobi suke nan yawa kuma kuke tare da su, a lokacin ne aka fi samun shi kindirmo, nono, wanda za ki gani kowa akwai, kin ga professional masu sai da nono, akwai kuma wanda they are not professional, but kawai kowa tun da ina da shanu kuma shanu na ya ci abinci ya haihu, akwai kindirmo a cikin shi enough, to kawai bari in tatsa in kai kasuwa in biya buƙata na.
Damana.
To a wannan lokacin aka fi gaskiya samun shi. Kuma sai lokaci da kuma akwai ɗan annoba na wasu cututtuka wanda me sunan shi ne, wanda sukan iya illata dabba. Shi wannan ba directly ya zama wannan ba, duk time da ya zama da annoba, dabba na ta fara zawayi, zawayi wanda ƙila ta ci guba ne, ashe kuma dabban tana da wani cuta wanda ɗan adam zai iya ɗaukan ta. Kin fahimta? So ƙwaya 10 sun wannan sun fara zawayi, kuma jiya ka ji labari ai uku a garken can da suka fara zawayi sun kasa. Sai ya yanka su kawai, sai ya kai ta wannan, sai ya kai shi ya saida ta. Mostly kuma a hanya mahauta suke tare su sai su saye abun nan. In dai da ya kai ka kwata, mu a zaman ƙwararru na akan dabbobi da cututtukansu za mu iya cewa a'a, wannan dabban yana da, me sunan shi, wannan dabban za mu yi condemning nashi, bai da lafiya, za mu yi condemning nashi, ko kuma huhun dabban nan yana ɗauke da cuta.
Bai da lafiya.
Don haka kar a saida huhun nan. Kin fahimta? Sai mu kama mu partial in is either mu entirely generalized ko kuma partial condemnation. To amma in kika tare shi a kata, in mahauci ya tare shi a hanya fa, ya tare shi mai wannan dabbobi a hanya fa, kawai za su yi ciniki ne, za su zai musu kuɗin goro, shi kuma mahauci ya riga ya saya, yana son riban shi.
Sosai.
Wasu kenan, wasu kuma suna tsoron Allah da za su ce kai huhun nan da matsala, don haka bar mu yanke shi daga jiki, zan je in toni rami in binne. To amma mutane nawa ne za su yi hakan?
Haka ne kam.
Kaɗan ne. Kowa kawai zai je ya sa a yanka, sai a yanka ma huhu, kana taunawa ka ji ƙasa. Ba lafiya ba ce ai, tunda huhu dai an san wannan ne, ko ka ji hanta ya zama kamar nama. Kin ga ba lafiya ba. To a wannan lokaci, wannan lokaci biyu gaskiya suna cikin lokata da aka fi samun wannan cuta na wannan
Matsalar wannan To amma dakta, kana ganin cewa bai kamata a ci dabba kenan ba idan bata da lafiya?
matsala.
So wane irin rashin lafiya?
Kamar zaka ga kamar yanzu yadda a bayanin ka kai magana ka ce idan ta gaza haka zaka ga da an ga sun fara za a yi sauri a sayar ko kuma a yanka ɗin nan. Za mu ce yin hakan na da wani matsala, kamar yana cikin abubuwan da ke kawo yawaitar cutar?
Sosai ma, sosai ma. Sosai ma. Ba ni dai ba zan ba da shawara akan a ci dabban da ba ta da lafiya ba. Kin fahimta?
Eh.
A rashin lafiya a ya karye ka yanka, ai karaya ne ya wannan. Amma ya wannan dabban yana tari, tari ya fi wata 8 yana yin shi. Za ka ɗauka kawai ka yanka, an buɗe ciki duk ƙarin ka buɗe ka kalla duk ya ɓaci yana wari, ka taɓa ka sa ka ɗau huhu ka ga ya nutse a ruwa. Ta yaya za ka fara wannan cin wannan dabban? Bai yi ba, bai yi ba, gaskiya bai yi ba. Saboda mostly in ka ma ɗauka to alhamdulillah akwai ƙwayoyin halitta da za su mutu a 100 degrees Celsius in suka kai zafi. Wataran kuma gasa shi ake yi naman. An ɗan sa shi ya an shanya shi ya ɗan gasu sai a ci, an ci da ƙwayoyin cuta.
To dakta, ta yaya kuke rigakafi ma kamar dabbobi wanda aka mafi mu'amala da su kenan, su mage da kare, da zaka ga yawanci yanzu gidaje da wuya ka shiga kaga in dai babu mage to akwai kare? Ta yaya kuke ma waɗannan dabbobi rigakafi domin a zauna da su lafiya?
Yawwa, to muna musu rigakafi ne dangane da irin cututtuka da ya fi yawan aukuwa a gare su, ko kuma wanda dai muke ganin kan cewa they are life threatening ga su da mu mutane al'umma gaba ɗaya.
To madalla masu kallo, a gafarce mu mun samu tangarɗar na'ura, amma yanzu muna tare da dakta daga Damaturu ta manhajar mu ta Zoom. Dakta, barka da dawowa. To dakta, kafin mu samu wannan tangarɗa na kana mana bayani akan yadda kuke yin rigakafi ga musamman dabbobin da muka fi mu'amala da su, wato karnuka da mage wanda ko da yaushe muke mu'amala da su. Yaya kuke musu rigakafi domin kare mutanen da ke mu'amala da su daga kamuwa da cututtukan da suke?
Yawwa, to shi yanzu kaman kare da shi mage muna musu wannan allura akan specifically dai mun fi bada kaman ƙarfin mu akan wannan shi cutan haukan sunan, saboda gaskiya cuta ne da ya kamata mu ba da muhimmanci sosai a kai. Saboda ka gama planning naka na rayuwa, babu wani koman ka, lafiyar ka kalau, yau ya cije ka, babu wannan allurorin ba a maka ba, ko kafin ko bayan za ka mutu. To ki gani dole mu ba da wannan, it's a life threatening abu. Kuma na faɗa miki a kaf wannan yanzu most important zoonotic disease da ake da shi shine wannan rabies ɗin. Muna musu allurori da zaran kare ya kai wannan wata 2, muna masa allura, za mu fara masa rigakafi na shi wannan cutan kare wato rabies, sai wata 4, sai kuma wata 6. Idan muka gama yi kuma sai kuma bayan annual booster, every ƙarshen every year za ka zo ka ɗau a karenka wannan ɗaɗɗaya, rigakafi ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya. To karenkan nan idan nan kai wannan za mu baka certificate na cewa karenka an masa vaccine na wannan cutan. In ya cije mutum gaskiya babu wannan kana da shi za ka je kotu, za ka iya badawa akan cewa za a je kotu akan cewa wannan karen ya cije ni, to in ya yafe, in bai yafe ba dai sai ku gada dai, amma dai wannan cutan kan ba zai kama mutum ba. Rabies ɗin kenan. Cutan karen nan ba zai taɓa kama mutum ba idan aka masa wannan allurori na rigakafin. Sai su kuma su shanu da sauransu, su ma muna musu nasu na kaman tuberculosis muna yi, na anthrax ma muna yi, da dai sauransu. Duka dai wannan cututtukan yawancin su akwai wannan rigakafin da za a yi. Za ki gani alhamdulillah gwamnati tana iya ƙoƙarin bakinta, musamman gwamnatoci na jihohi da su ma federal government ɗin.
Su ma suna iya playing role daga Ministry of Livestock, Agric yanzu wanda ta koma Livestock, suna iya ƙoƙarin su. Su ma za ki kalla a ƙarshen shekara yanda ana tsammanin this is the time, tunda kin ga dai su wannan makiyaya ko kuma mu haka wannan akwai time da aka fi yawaita samun dabbobi a particular area, za ka ga sun zo sun same mu, an yi liaison da su pilot and other stuff akan cewa ga rigakafi na wannan cututtukan, ku shiga riga, ku shiga ƙauyuka a sanar, duk mai so za a kawo a je a sa a haɗu a fadan hakimi da sauransu. Kuma mu jami'an wannan mukan bi har gida gida mu ma kowane wannan wanda ba samu ba dai, kamar dai yadda ake na polio a mutane, mu ma mukan yi wa dabbobi musamman wannan rigakafin cututtukan.
Kuma haka ma zan ga ina ga zai taimaka sosai musamman ma manoma da su makiyaya ɗin.
Sosai, yakan taimaka musu sosai, amma kin san al'amari na mutane da yawa. Mukan iya zuwa ƙauye ko kuma mu je ruga mu nemi a ba da dabbobi za mu musu rigakafi. Amma za ki ga mun samu tirjiya daga wajen mutane, sai su ce a'a, su ba sa son a musu rigakafi. Kamar dai yadda ake yi na polio da other wannan wanda za ka iya zuwa gida, za ka ga sai an ba yaro minti ko kuma wani sabulu ko cream da sauransu dai kafin a yi.
Na mutane.
To mu ma muna da irin wannan namu, za ka iya zuwa daji ma ku yi kwana 10, ku yi har ma fiye da haka. A wannan time ɗin za ku je, to sai kun yi intermingling irin da su, kun saba, irin ku nuna musu a'a, wannan fa abin da muka kawo muku ba wai cutar da ku zai yi ba, mun kawo ne don ya taimaka da sauransu, kuma zai yi. To za ki kalla sai su ba da haɗin kai, in kun gama haka za su fahimce muku akan to shikenan ka yi wani dabbobin mu, mu ko me za ka mana? To ma za ka ɗan nemi vitamin C ka ɗan ba su da yaran su, ku zauna dai ku yi taɗi, ka ba su sabulu da sauransu. Duk dai wannan ana yi ne saboda mene? A kawo
Kawo.
Yawa, a kawo wannan yarda a tsakanin juna da fahimtar juna da kuma rage wannan cuta a cikin al'umma.
Sa yadda kenan. To amma dakta, wace illa ita wannan cuta ta zoonosis za mu ce take da shi ko za ta iya haifarwa ga tattalin arzikin ƙasa?
Sosai. Gaskiya sosai. Mun ga duk dabba da dai wannan zai rage maka foreign exchange, number one. Number one shine za a san ƙasar nan Najeriya da fidda nama zuwa ƙasashen waje. To so idan aka yi recording a ta da naman ku a ciki, an je an yi test a lab an ga tana da cuta, gobe an yi, kin ga za a daina sayan nama a wajen. Kin ga country ta yi losing. Na biyu kuma za ka kashe kuɗi wajen treatment. In cuta ya kama ka, ko yaya kake, sai ka kashe wani abu kafin nan ka yi treatment, ko ba haka ba? To kan na ga mutuwa kan shi ko a ɗan adam ɗin ko a ita dabban. Kin ga ya zama financial loss ne. An samu wannan, ka ɗaura shanunka ƙwaya 20, ka gama girma da su, ka sauran wannan, sai cuta ya zo ya shiga cikin su, duka su mutu. Me kai ka yi asara ba kaɗan ba. Kin fahimta? To wa'innan ne su dai su ne dai za a ce abubuwa da suke wannan. Sai kuma shi cuta, in cuta ya kama ka ba daɗi ko yaya, ko mura ne mutum yanzu yake wannan, kin gani dai yadda mutum yake shan wahala da sauransu.
Da wahala Sosai.
Yawwa, to duk suna cikin irin kamar illoli da suke yi wannan yake cikin abu wannan. Then abubuwa za su yi tsada. Yau idan aka ce wannan farm ɗin farm ABC ne, farm A da B gaba ɗaya dabbobinsu suna da cututtuka. Misali a ce to ba za ka iya sayan nono daga wajen farm A da B ba, an sayar sai farm C ne. Farm C kuma kin ga demand on it zai yi yawa. Tun da da farm A da B ne kaɗai suke badawa, dole there is competition and farashin abubuwan zai ɗan daidaitu. Kin fahimta? Yanzu kuma wannan farm A C ne kaɗai take ba da wannan abubuwan. Farm C take ba da, sai yadda ta yi determining price nata. The higher the demand, in demand, okay, wannan economics ne, idan abu ya zama ana buƙatar shi sosai, dole ya yi tsada.
Demand and supply, haka ne.
To amma likita, menene alaƙar rashin tsafta da yaɗuwar waɗannan cututtuka?
Sosai akwai, sosai, sosai. A ka ji dabba, ka gama aiki shi abubuwan dabba ko ka fiɗe, ka zo an baka abinci baka wanke ba ka ci. Mun zo as mu jami'an lafiya muna ce maka akan cewa, malam, wannan dabban ba ta da lafiya, da Allah kar a yanka. Mun ɗan wuce ka zo ka yanka, zai za ka busa mana akan cewa a ai lafiyan ta ƙalau, ba abin da ta same ta. Ok, an yanka. Mu mun zo inspection as jami'an wannan akan za a sake nama mu ba da good, za a iya kaiwa fit for consumption or not unfit for consumption. Muna buɗewa an kalla huhun nan gaba ɗaya ta ɓaci, an yanke an ce za a cire. Kai ka ɗau wuƙa, ɗanyen huhun ma ka yaga ka sa a bakinka, kana tambaya wannan ne cutan, to gashi na ci bata kashe ni ba kuma shekara na 20 ta. Ai kun ga rashin tsafta ne, ta ya zan ci ɗanyen cuta?
Ɗanyen nan tabbas.
Ɗanyen, kin fahimta? Cikin babu maganar rashin tsafta. An ɗauko nono babu pasteurization, babu komai, nonon nan an san farm ɗin nan tana da wannan ɗin tsafta. Ka ɗauka ka sha straight, babu wankewa, babu tafasa shi. Ka ci ɗanyen nama da cuta a ciki, da tsutsotsi a ciki, da ƙwayoyin halitta a ciki. Kin ga rashin tsafta ce. To rashin tsafta yana cikin abu da yake wannan shi cututtuka daga dabba zuwa wannan. Baka wanke hannu ba, fecal oral, ka ci abinci. Ta yaya dan Allah? Kare ya zo mai cuta ya lallashe waje, kai ka zo ko kuma kwano ba wankewa babu komai, ka ɗauka ka ci, ko kuliya. Gaskiya rashin tsafta yana cikin abubuwa da suke causing ko kuma suke ingiza wannan abun ya yaɗu sosai.
Yaɗa cututtuka. Dokta, da kai maganan shi wannan shan nonon saniya ɗin ba tafasashe ba ma ya sa na tuna da ya kamata a yi kira ga mutane. Zaka ga wasu suna ganin shi kamar burgewa ne. Wani ma sai ka ga wai da safe ya tashi ya je ya tatso nonon saniya, haka yanda ya tatso shi zai ce zai haɗa shayi da shi. Musamman nan ma a nan babban birnin tarayya zaka ga idan Fulani suna wucewa suna kiwo haka, zaka ga sun tatso shi kawai sun sha direct, ba wani tafasa ba wani menene. Menene muhimmancin tafasa nonon saniya kafin a sha?
To, na farko dai shi tafasa nonon saniya, kin ga in kika yi duk wani ƙwayoyin, ai ba tafasa shi ake yi har to 100 degrees ba. Kin fahimta? 72 in ka tafasa shi ya yi madara a 72 idan ka yi pasteurizing nashi. Duk wasu ƙwayoyin cututtuka da suke zama masu harmful, masu illa ga ɗan adam, cutarwa, za su mutu a wannan degree.
Cutarwa.
Kin fahimta?
Eh.
Kuma shin kana da tabbacin cewa wannan dabban lafiyan ta lau? Baka da shi. Kin fahimta? Eh, in ka sha ma nono daga saniya wanda ba a tafasa ba, eh ba matsala in dai ka tabbatar dabban lafiyan ta ƙalau. Amma kuma kin faɗa wasu ana cikin kana wucewa sai ka kalla a ya min sha'awa an tatsa an wannan dabban nan baka sani ba tana da cuta. Ka je ka sha kuma straight ma ka haɗa da biredi, kila ma babu tafasasshen ruwa ba ka sa, babu komai, direct daga buhu sai tukunya. Kin fahimta? So ka direct ka ɗau kamar dai ga dai ruwa dai da cuta a ciki, kin fahimta, kawai ka yi haka ka yi scooping nashi ka sha. That's it. Tunda ita dabban wannan nonon nasu nan akwai a ciki, kai kuma naka ka tatsa ka sha. Me ka yi kenan? Ka sha ma ka sha cuta da kanka da kanka, babu wanda ya wannan naka.
Cuta.
Kin fahimta? Da kuma shi wancan wanda nake faɗa miki mai yankan nama, idan ka ce ma kai naman ka nan da cuta, shi dan ya nuna maka shi bai ai ba kana cewa ai shi ba zai iya ci ba mai cuta ko kuma me, kin fahimta? Sai ya ce to bari in nuna maka ma ba a dafa ba ma na yanka na ci. Ba wannan ba ya cutar to na ci ya kama ka.
Ya sa ma kanshi cuta.
Ya sa kan shi cuta. Yawwa, shi ne gaskiya. Yana da amfani a tafasa nono kafin a sha, tsakani da Allah. Saboda tafasa nono kafin a sha zai kashe duk wasu ƙwayoyin cututtuka da ake Tunanin za su iya kawo illa ga ɗan adam. To tafasa shi, ni dai gaskiya na fi so a tafasa nono kafin a sha.
Madalla dakta, amma ta yaya kake ganin za a rage hulɗa tsakanin dabbobi da mutane domin rage yaɗuwar waɗannan cututtuka?
To, rage hulɗa dai, kin san shi dabba da mutum abu ne da immemorial, ba za mu iya tuna ma yaushe suka fara wannan ba. Rage hulɗa da su ba zai yiwu ba. Amma akwai abubuwan da za ka yi in kana hulɗa da su, sai ka taƙaita. Za ka yi aiki, sa safan hannu. Kin fahimta? Yanzu ba za ki taɓa duba jakana ni tun da na san illan abun wai ki rasa safan hannu. Da shi nake yawo. Kamar yadda daidai wallet wannan, ba zan taɓa fara taɓa dabban ka biya ba zan sa safan hannu ba. Ka san dabba nawa zan taɓa a yau? In wannan dabban akwai na ɗauka, na gaisa da wannan, na gaisa da wannan, ai akwai reverse zoonosis kuma, cuta daga mutum ya tafi dabba. Kin fahimta? To taƙaita wannan shine kawai dai sai dai a ce ta ya za a taƙaita wannan shine na farko mu sa safan hannu. Su safan hannun nan mu sa. Ka gama aiki da wannan, ka gama aiki da me sunan shi dabba, ka yi ta'ammali da shi, ma'ana wasu ai procedure. Ɗau glove, ɗau wannan ka wanke hannunka da ruwa, ruwa da yake kwalala. Ka buɗe famfo ka samu antiseptic naka mai kyau, wanke hannunka da shi. Ga sanitizers nan ka goge. Sanitizers ɗin nan akwai ethanol da zai kashe duk wani cuta, ƙwayoyin cuta na virus a kai. Kin fahimta? So sai dai mu bi wayannan hanyoyin mu rage wannan cututtukan. Amma taƙaita haɗuwan tsakanin dabba da mutum abu ne da yake immemorial, an fara yi tun zamanin annabawa. Sai ana kiwo ana wannan abun. So taƙaita shi ba zai yi ba dai gaskiya, sai dai kawai dai yayin A kiyaye shine ka kiyaye, saboda wannan cututtukan ranka ne, abubuwa ne da za su faru da kai.
A kiyaye.
Wani kamar rabies ɗin nan a kwana 3, 5 ya kashe ka, bai kai ka rasa ranka saboda wani kare. Ba amfani. Shine.
Amma dakta, kamar yadda kai bayani, akwai rigakafin da ake masu waɗannan dabbobi. To amma a ta ɓangaren mutanen ma za mu ce akwai rigakafin da ake musu domin kare su daga waɗannan?
Ƙwarai, akwai.
Waɗanne ne kenan?
Akwai. Dukkan su wannan cututtukan yawanci akwai rigakafi. Kawai rigakafi da babu yawanci rigakafi ne da plasmodium infection, su ne wanda kuma ba wai babu ba ne, ana kan neman su a haɗa su, tunda cututtuka yakan yi shifting, yau ga yanda ya fito maka alama, gobe ya fito maka wannan. Amma duk wayannan cututtuka da na faɗa miki, in ka je asibiti akwai test da za a maka, idan aka gani kana da shi, ai baka da shi, sai a ce to gashi a maka rigakafin ta ka biya. Wasu ma rigakafin kyauta ne ka yi. Kin fahimta? Shi ne. Amma duk wayannan wannan ɗin akwai rigakafi da ake yi musu, ake mana mu, musamman mu masu ta'ammali da su. Za a zo za a ce mana to ga su wannan gwamnati ne ta kawo, a yi rigakafi ne na kariya akan wannan cutar. Za mu zo mu ba da hannayenmu duk a mana, a ba mu certificate akan cewa mun yi. Daɗin ta shine, kin gani wannan zoonosis ɗin da kuma wannan cututtuka na dabbobi wanda ya fito daga dabba zuwa mutum ɗin nan, ai yakan iya faruwa daga mutum zuwa mutum ma. To idan aka maka wannan rigakafin fa, kai ka yi sauƙi, ka samu wannan fa kenan fa, me sunan shi, ka samu kariya daga wannan cutar, ko da ta taho daga dabba ko kuma direct daga mutum ta taho.
To amma likita, za mu ce su malaman asibiti kenan, kamar ku ta gefen dabbobin, idan ku kuna da abubuwan da kuke kare kanku, kuma za mu ce idan aka yi sakaci kuna da haɗarin kamuwa da waɗannan cututtuka. To idan muka koma kuma ta gefen mutane, idan cutar ta kama mutum, ai asibitin mutane za a kai shi ba na dabbobi ba.
Sosai ma.
To su waɗannan likitocin su ma suna da haɗarin kamuwa da waɗannan cututtuka?
Suna da shi, amma shi ba za mu ce masa zoonosis ba ai, tunda daga ɗan uwanka mutum shi ya kamu da kai. Kin fahimta? Don tarin fuka ya kama ka daga dabba, in an kai ka asibiti ma daktan shi bai lura ba ko kuma bai bi ƙa'idoji da za ka yi treating mai tarin fuka ba, ya kamu da shi. Kin ga ya kamu da shi, to yana cikin haɗari. Yana cikin haɗari tabbas, tabbas akwai.
Nan zai iya transferring daga mutum zuwa mutum, amma kuma kin ga ba zoonosis za mu ce masa ba, daga mutum ne zuwa mutum, amma dai primary ɗin kan daga wannan ne, daga dabba zuwa mutum. Shi ne.
To likita, daga ƙarshe wani shawara za ka ba ma al'umma ganin sun ba da gudunmuwa wajen kare kansu daga kamuwa da wannan cututtukar da ma yaɗa su gaba ɗaya?
To, shawara dai, ina da shawara kashi biyu. Na farko, daga ita gwamnati muna buƙatar support, kin fahimta? Support na cewa a wayar da mutane akan illolin wannan abun. Mukan sha wahala sosai, ina faɗa miki, a wajen mu ba da rigakafi. Sai kuma akwai lokacin da za ki ga babu facilities. Kin fahimta? Babu facilities na gano yanzu kamar Roentgen test. Wani test ne da ake yi, skin test ne da ake yi don a gano brucellosis and other stuff. Babu irin facilities ɗin, suna da tsada. Shi kuma Bafulatani ko kuma mutumin makiyayi ya cire wannan kuɗin a yi ba zai yi ba. Saboda tsadan, kin gane, financial implication. Sai ce ai dabban nan ba a taɓa wata irin wannan ba, ita ƙarya ne, babu wannan. Kin fahimta? Cuta ce wanda take kama dabba, idan mutum ya kama zai rasa haihuwa. Zai sterile kenan, ya zama wannan. Ita kuma ko kuma in ta ɗau ciki a third trimester kenan, ana jira ciki ya girma, ka sha wahalar ta, sai ya zube. Kin ga wannan ba ƙaramin wannan ba ne annoba ba za a ce ai, ko ba haka ba? To ina kira ga gwamnati na farko dai irin there is need a yi a kawo haɗa kai mass wannan, a yi mass wannan irin awareness ɗin nan, a yi wayar da kan mutane akan illolin wannan cutar. Ita mu kuma mutane da wannan shine in ka san za ka ajiye dabba ko kuma kiwon ta ko me, ka san ƙa'idodin ya ake abu. Kawai ba haka za ka zo ka ajiye dabba ba wani rigakafi ba komai ba. Ta zo ta illata mutane, ta yi ciza wani, ta yi kin ga babu amfani. So ka san ƙa'idodi, na ajiye wannan shanu saboda ina tatsan fura ne, ina tatsan nono. Ka sani cewa idan ta kamu da wannan cutar sai an tafasa nonon kafin a sha. Kin ga sanin ƙa'idodinta yana da wannan. Then akwai kuma synergism between, ya zan ce, haɗa kai tsakanin mu doktoci na mutane da dabba. Shi yasa za ki ga Majalisar Ɗinkin Duniya ta kawo wannan One Health approach. An gano cewa ba zai yiwu a tafi ba sai an ɗau kowa. Kin fahimta? In ba cutting ɗin bishiya tun daga jijjigen ba, ai zai ƙara tsiro ba.
Sosai.
Ko ba haka ba? To akwai One Health approach ake za ki ji ana faɗa, shine ma yanzu abu da yake ta wannan One Health approach. A cikin tafiya za a ɗauko veterinarian ɗaya, environmentalist ɗaya da kuma doctor ɗaya, sai a tafi a gudu tare a tsira tare. In ba haka ake ba, akwai wannan duk da yanzu dai an kakkarɓa, but ba a yi sa shi a aikace sosai ba, but amma ƙasashe da suka ci gaba sosai gaskiya sun fara yi, kuma a nan ma Najeriya ta karɓa. Najeriya ma ta karɓa One Health for all, all health for one. Za ki gani ana wannan campaign ɗin, ta karɓa, amma dai har yanzu kin gane kwalliya ba ta biya kuɗin sabulun ta ba, sai an zama an tafiyar da abun, an yi implementing nashi sosai.
An haɗa kai.
Dan akwai buƙatan haɗa kai a ceto wannan daga wannan. A Fulani ya zo maka as kai doctor da cuta. Ka bi history ka gane fa daga dabba ya ɗauka. So sai ka yi alerting, ka wayar da kanshi akan cewa in dabban ka nan ba ta da lafiya, je wajen veterinarian, ka daina self medication a dabbobinka, yanda ba za ka yi wa kanka nan ba, dabba ma ita ma tana da wannan. Akwai wannan wayar da kai. Sai secondly kuma a part na gwamnati shine compensation. Kin ga a baya idan yau dabba na yana da cuta, na kai abattoir zan yanka, kwata kenan zan yanka. Idan muka ga da cuta, gwamnati a da kenan tana da separate shanayenta ko dabbobinta da aka ajiye, wanda in an samu dabba mai cutar nan sai a ce kai, ba za a yanka wannan ba, ko kuma kai, wannan dabban ba za a yi ba sai an mata magungunan nan, in ta samu sauƙi sai mu yanka ta.
Yanzu kuma babu wannan abu, babu compensation, babu wannan, ba yi providing wannan magungunan da za a ma wayannan dabbobin saboda su samu sauƙi ba kafin a yanka su. Kin fahimta? Yau na sayi shanu miliyan 2, na yanka, na gama bi, na gama ni Asma'u ce, na gama tsarawa a kai da ƙafa da fata, zan cire 500,000, alal misali nake baki, a cinyan gaba da baya zan cire 700,000. Sai na gama lissafi na, kayan ciki ita ce riba na. To kai kuma Malam Ali da ka zo saboda ƙwararren likitan dabbobi ka ce a ɗauki wannan kayan ciki. Kin fahimta? Na maka jiya, na maka yau, na maka gobe. Jibi ko da wuƙa za ka biyo ni fa saboda ga ɗan ko me za a ce. Kin fahimta?
Tabbas ne, tabbas ne.
Ya
Ana ɗaga mana hannu dai, lokacin mu yayi.
To alhamdulillah. So compensation da yana da cikin matuƙar abu dai da gwamnati za ta ba da, sai mu yawaita bin wayannan ka'idoji na kare kai. Insha Allah idan aka yi da kuma wannan approach na One Health ɗin nan, in Allah da yana cikin abubuwa da idan muka mai da wannan kiran hankali, aka mai da hankali a cikin su, za a gudu tare a tsira tare. Insha Allah.
To madalla, mun gode ƙwarai da lokacinka da ka ba mu, Dr. Halilu Abdullahi. To masu kallo, da fatan kun ji daɗin tattaunawa mu da Dr. Halilu Abdullahi, wanda ƙwararren likitan dabbobi ne, kuma inda muka tattauna akan cututtuka da ke yaɗuwa daga dabbobi zuwa mutane. Amma a daidai wannan lokacin za muka zo ƙarshen shirin namu, sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu za ku je mu ɗauke da wani sabon shiri. Sunana Safiya Isa Aminu, mu huta lafiya.